Le 26 juillet 2024, akwai wani abu da ya faru a cikin Niger wanda mutane da yawa ba su ji labarin shi ba. Wani aiki ne da jami'an tsaron mu suka yi a cikin Niger wanda ya kamata a ce an jinjina musu. Kuma wannan aiki ne wanda yake nuni da cewa suna aikin su ne da gaske, sun riƙe amanar da aka ba su ta riƙe tsaron Niger kenan. Wani labari ne ya faru, ko kuma in ce wani mummunan abu ne ya so ya faru, sai waɗannan jami'an tsaron suka dakatar da wannan abu. Ga yadda abin ya kasance. Wani mutum ne ya biyo cikin mota Toyota, sai aka ga cewa gudun da yake ya wuce ka'ida. Da jami'an tsaro suka ga wannan, ai nan take sai suka fara bibiya ta duk inda ya tafi suna bin shi, sai da suka ɗau kusan kilomita 15 suna gudu kafin su iya dakatar da watan motar. Amma kafin su dakatar da ita, akwai wasu abubuwan da suka faru a baya kamar haka. Lokacin da suke ƙoƙarin bin watan motar domin su dakatar da ita, watan motar ai bata tsaya ba. Nan take sai suka yi abin da ake kira tir de sommation. Wani tir ne da za a yi, ba za a halbi abin hari ba nan take, ma'ana ba za a halbe shi ba kai tsaye, sai dai a halba ne sama saboda a yi masa gargaɗin cewa ya dakata ko kuma a halbe shi idan bai dakata ba. Da aka yi wannan tir de sommation, da jami'an tsaro suka yi tir de sommation, wannan mutumin ko bai tsaya ba wanda yake cikin wata motar da ake bibiya Toyota. Da bai tsaya ba, sai waɗannan jami'an tsaron suka yi ƙoƙarin kusanta da shi sosai, ma'ana motar su ta kusanci motarsa sosai duk don dai su iya dakatar da shi. Duk da haka bai tsaya ba. Nan take ai shi kuma ashe yana ɗauke ne da bindiga, sai ya ɗau bindigar tasa ya yi halbi akan watan motar ta jami'an tsaro. Halbin ya samu motar amma bai samu ko mutum guda ba daga cikin waɗannan jami'an tsaro. Aiko nan take ganin cewa shi bandi ya yi halbi, su jami'an tsaro sai su tsaya kenan suna jira a ba su umarni. Ai su ma sai suka fara mayar da martani, ma'ana su ma suka yi halbi kenan. A can gaba sai wannan bandin ya samu ya fita daga cikin watan motar, ya gudu ya tsira ba a kama shi ba, amma sai aka kama watan motar da yake jaye da ita. Abin mamaki, a cikin watan motar ashe ba banza yake irin wannan gudu ba, da kuma aka yi ƙoƙarin dakatar da shi bai tsaya ba, hatta ma tir da su masu yin aka yi duk da wannan kuma bai tsaya ba. Ashe a cikin watan motar akwai kartuna kusan karto 40 waɗanda dai a cikin labarin da aka bayar ba a bayyana me a cikin waɗannan kartuna ba, amma dai akwai jalkokin isansi ina ga akalla guda biyu ne a cikin watan motar tashi. Kenan kun ga idan ya kasance an dakatar da shi bai tsaya ba saboda waɗannan abubuwa ne, kuma ko gashi yana ɗauke da bindiga, a ina ne zai tafi babu wanda ya sani kenan. Kenan kun ga irin waɗannan ƙananan abubuwa waɗanda dai mu muna ɗaukan ƙanana alhali mayya ne, suna riƙa faruwa ne a ko'ina. Kenan idan ya kasance ba a bunƙasa tsaro, idan ya kasance duk motar da ta biyo ta wuce sai ana sakaci ba a bincike a ga waye ke cikinta da kuma wani abu ne yake ɗauke da dai sauran abubuwa, ba a bincikawa da kyau da ya kamata. A nan ne ake samun ƙananan hanyoyi domin a shiga a aikata babbar ɓarna. Yanzu kun ga wannan bandin da aka dakatar da motarsa har aka iya tsare waɗannan kartuna guda kusan 40 da kuma jalkunan isansi guda biyu da ma motar gaba ɗayanta. Da a ce an bar shi ya isa inda ya nufa, tabbas saboda su aikata wani lalan abu ne, amma kun ga wannan dakatar da shi da aka yi abu ne wanda kenan ya lalata musu shirin su ne gaba ɗaya. Da a ce an bar shi ya isa inda ya nufa, da yanzu wani mummunan abu ne zai faru. Kenan wannan abu ne wanda yake nuni da cewa jami'an tsaronmu na Nijar sun san aikinsu, sannan kuma suna aiki don Allah ne. Saboda in ba don Allah ba, kaga wata mota ta wuce, kun yi ƙoƙarin dakatar da shi bai tsaya ba, hatta mahalbin ku yayi. Idan wasu ne masu tsoron mutuwa, nan take sai su bar shi ya tafi, saboda suna tsoron ma watakila ba shi kaɗai ne ba, ko kuma zai iya kirawo ranfo su zaka su kama musu. Amma da yake sun riƙe amana ne, sai kasance ba su bar shi ya tafi ba, tunda dai sun riga sun gane cewa lala ne, ina ne za su bar shi kenan ya tafi? Idan mutum aka gane cewa mugu ne, sai aka bar shi kuma shiga cikin al'umma, a can ne ai ma zai aikata muguntarsa da dai sauran abubuwan da ba su dace ba. Kenan mu ci gaba da yi ma jami'an tsaron mu kyakkyawan zato a kowane lokaci. Sannan su kansu ma sun ba da wata dama cewa mutum a duk lokacin da ka ga wani abu wanda kake zargi ko kuma abin da baka saba gani ba, to kawai ka kira su ka ba su bayanai na gaskiya. Sun ce bayanai na gaskiya saboda akwai masu kiran su su ba da bayanai na ƙarya kenan. Kenan a riƙa kiyayewa, mutum kana ganin abin da baka yarda da shi ba ko abin da baka saba gani ba, to kawai kada ka bar wannan abu a inda kake, ka sanar da jami'an tsaro, sai ka ga ta yadda za su ji da lamarin.
Kada ku manta ku danna j'aime, sannan ku yi partagen wannan video ta yadda mutane da yawa za su san wannan labari, saboda yana da daɗin shi, ta yadda kuma mutane masu mummunan zato su gane cewa jami'an tsaron mu a yanzu dai suna aiki da gaske, a dama suna aiki da gaske, kawai goyon baya ne kawai da ba a ba su ba. Sannan ku yi abone akan wannan tasha tawa, ba za ku yi nadama ba.